Wajen manzo Allah cewa ga wani da wani sun yi zina, kuma su alhali abin da ya faru suka kawo manzo Allah ƙara shi ne a cikin littafin su Attaura, idan mutum ya yi zina, namiji ko mace, za a jefe su ne har su mutu. Yadda yake mu ma a littafin manzo Allah Alƙur'ani, in mutum ya yi zina, in dai ya taɓa yin aure, ko da baya da mata a lokacin ko yana tare da mata, in dai ya yi aure ya yi zina, ko ita ta yi aure ta yi zina, aka kuma tabbatar da sun yi zina, menene hukuncinsu? Za a jefe su har su mutu ne ko? To su ma Attaura haka hukunci yake a wurinsu, bai canza ba. Wani sai suka yi shawara suka ce, kaga bari mu samu mu je mu samu wato Muhammadu, ko za a samu sauƙi a addinin shi. Kaga sun raba kafa kenan ko? Fata haka mu da nabi, sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kawo ƙara, suka kawo wannan magana, domin in manyan mutane a cikin su sun yi zina sai a musu bulala, in kuma ƙanana sun yi zina sai a kashe su. Amma hukuncin shi ne in mutum ya yi zina a sheha wa haka, da haka yake mu Alƙur'ani, amma su a littafinsu daga baya Allah ya saukar cewa idan mutum ya yi zina ɗin, wanda duk ya yi zina, wato za a jefe shi har sai ya mutu. To sai ya zamana a cikin mutanensu waɗannan mutane sun yi zina, suka zo zama Allah, sai ce ai a ni dai littafi na in mutum ya yi zina a kuma yana muhsini, ya taɓa aure, to lallai za a jefe shi har ya mutu. Amma kafin sai manzo Allah ya ce kuma ina kyautata zato Attaura fa haka ne. Manzo Allah ya ce musu ina kamar haka ma Attaura ku yake. Suka ce a, sai ce to a zo da Taura. Sai suka ce to ai wanda ya iya karanta Taura ana ce mashi Abdullahi bin Suriya, baya nan, yana wani gari da ake ce mashi Fidaku. Aka je aka kira shi ya zo. Da aka kira shi ya zo, sai manzo Allah ce to a kawo Taura. Da aka kawo Taura, da manzo Allah bai iya karatu ba, dan ya duba ya karanta amma bai san shi ba, bai iya rubutu ba, an rubuta bai san me aka rubuta ba. Shi kenan sai manzo Allah ce to a buɗe Taura wuri kaza. Aka buɗe, sai Abdullahi bin Suriya yana cikin karantawa kaza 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 kaza, da ya zo wajen sai ya yi haka a kaza, sai ya ci gaba da nan, ya zo ainihin wajen dokar zinan, sai ya tsallake ya rufe wurin da hannun shi. Akwai wani bawan Allah, babban malami ne sosai a cikin Yahudu, amma ya musulunta, Qur'ani na magana shi ba iyaka a wurare, ana ce mashi Abdullahi bin Salami. Shi kenan shi yana wurin sai ce ya Rasulullahi, mutumin nan ya yi ƙarya, ya danna wurin da a hukuncin zinan ne yake. Sai wanda Allah ce ƙwace littafin ka karanta. Da aka ƙwace littafin a hannun shi sai aka karanta, sai hukuncin jifa ya fito. Wanda Allah ce a je a jefe su biyu manyan mutane. Aka kashe su, aka jefe su har su kuma. Shi ne Allah yake cewa don tara ya Rasulullahi, ba ka gani idan da zina mutu da su mai kitabi wanda aka ba su rabo daga cikin littafi Attaura, wato yud'auna, ana kiransu ila kitabillahi, su zuwa hukunci da littafin Allah, biya kun bayan don yin hukunci a tsakaninsu, su mai to ne fariqun minhum, sai waɗansu daga cikin su su juya wa mu'riduna, su juya su ƙauna kai su karɓar hukuncin. Malam ya ce ta sauka kan Yahudu ne. Allah ya ce zalika, wasu wato abin da ya ɗauki hankalin su shine wasu ce a bi annahu, don me za a musu wannan hukunci? Kuma mutuwar ne suka je rana wuta suka shiga, wanda ake ta maganar wutar nan kwana 40 za su yi a cikin wuta ba su ba wani abu ne. Lan ta masa na naro illa ayyaman ma'dudatin, ai wutan ma za mu shiga ne kawai kwanaki ne. Wai mutanen su bayan Annabi Musa ya je gana da Allah wajen munajati ɗin nan ko, wato wata haka qawmu sun yi ba'dihi ijla ko, suka shiga bautar dan maraki.